Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi na garin Najeriya baki ɗaya da arewacin Najeriya musamman. Ko kun san cewa muna cikin halin kaka na gayi, halin da muke ciki halin na wayyo mu Allah? Ko kun san cewa magautanmu sun riga sun shirya wajen cimma manufarsu wajen ganin sun dakushe hasken addinin Musulunci a arewacin Najeriya? Me kake tsammani idan magautanmu sun cimma burinsu? Me kake tsammanin zai faru idan a cikin tsare-tsarensu da suke so su yi wajen yaɗa addinin Kiristanci a faɗin Najeriya, idan sun cimma burinsu? Ya muke ciki a yanzu ɗin ma da mu muke da yawa, bare kuma sun ci mu da yaƙi. Ko ka taɓa tunanin me yake jawo irin wannan matsala? Babu abin da ke jawo irin wayannan matsaloli face sai ƙiyayya ga junanmu da muke yi, ba ma ƙaunar junanmu. Abubuwan da suke da muhimmanci ba shi muke sawa a gaba ba. Mun koma gaba, ɗabi'unmu mun canza su daga ɗabi'un da iyayenmu suka ɗora mu a da. Ya kamata jama'a su san cewa mafi yawancin da'awan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi a garin Makka, ba fa wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da mushrikai cikin addini ba. Mafi kyawun abin da ya jawo hankulansu shine kyawawan ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ba Annabi ce wa innaka la'ala khulqin azim. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana kan ɗabi'a mai kyau. Allah Maɗaukakin sarki bayan yaban da ya masa akan ɗabi'a mai kyau, an tambina na Aisha radiyallahu anha, aka ce ya halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Ta ce kana khulquhu Qur'an. Ku je ku karanta Alqur'ani, mafi yawancin ɗabi'un Annabi suna cikin Alqur'ani. Abin da muka sa a gaba shine me za mu tara, me za mu ci. Su kuma abin da suka sa a gaba, me za su ci ma addininsu, ma'ana ya za a su ce da addininsu gaba. A yayin da mun koma muna yaƙi da junanmu, a yayin da mun koma mun sa hasada ma junanmu, a yayin da mun koma mu kanmu ba mu kyautata ɗabi'anmu da mu ya mu ba, ya za mu kyautata ɗabi'a da magautanmu su gane addinin Musulunci gaskiya? Ko ka san cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai wa'inda idan an je yaƙi an dawo, akwai wal mu'allafatu qulubuhum, wanda ake renon zuciyansu. Za a ɗebo dukiya a zuwa aje, an je an yaƙi an samo ganima, Annabi zai kwashi kaso mai tsoka ya ba mu wa'innan sababbin musulunta, ba dan komai ba sai don zuciyansu ya samu tamkini akan imani. Kai me kai? Wani mataki ka ɗauka? Kuma nawa ka musuluntar daga cikin arna? Nawa ka jawo su addinin Musulunci a cikin mu'amala da kake a ofis ɗinka? Ya kake mu'amalantansu a gidaje, a unguwa? Ya kuke mu'amalantan wa'inda ba musulmi ba? Ku gwadan ƙoƙarin kun jawo zuwa ga addinin Musulunci. Ku sani fa addini ba ya ci ƙarfin mutane ba ne da ƙarfin takobi har addini ya kafu. Addini ya kafu ne da kyawawan ɗabi'u, makarimul akhlaq. Da shi ne su Sayyidina Umar, Abubakar da sauran sahabbai suka kawo addinin zuwa ga yanzu. Mu wani ƙoƙari muka yi domin ganin mun ciyar da addinin gaba? Wani ƙoƙari muka yi wajen ganin mun tabbatar da addinin kamar yadda magabata suka yi, irin Sheikh Usman Dan Fodiyo? Kowa ya sani irin gwagwarmayan da wa'innan jaruman suka yi. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayh, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Yana da kyau mu gane cewa kyawawan ɗabi'unmu shine zai janyo wa'inda Suke kan addini karkatacce su gane su dawo kan addini miƙaƙe. Mu koma littafai da Alkur'ani da hadisai, mu duba ɗabi'u na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu kakkaɓe musu kura. Idan ba haka ba, wallahi za mu wayi gari ‘ya'yanmu da suke tasowa sun yarda, ‘yan uwanmu sun yarda, yayyinmu sun yarda, ƙannanmu sun yarda. Wani ƙoƙari ne za mu yi domin kange wancan fitina da take tasowa? Abin da muka kasa yi, ga magabtanmu suna yi. So har sun wadata, tun nisan riga sun wuce matsalarsu, suna bibiyan waɗanda suke cikin halin kakanikayi a cikin 'yan uwanmu wanda muka kasa taimaka musu. Suna taimaka musu domin su ci galaba a kansu, su yaƙi tunaninsu, su ja su addinin Kiristanci. Wannan mas'uliyar, kana tunanin cewa ba mas'uliya ne a kanmu ba? In mun je kiyama Allah ba zai tambaye mu akan 'yan uwanmu ba waɗanda muka basu suka yarda? Me kake tsammanin zai fara a lahira? Me za mu faɗa ma Allah? Mun koma sai yaƙi da junan muke, sai yaƙi da malaman muke, muna cin mutuncin malamanmu, mu ne cin mutuncin shugabanninmu, mu ne cin mutuncin iyayenmu, mu ne cin mutuncin 'yan uwanmu, mu ne bin diddigin 'yan uwanmu da tona musu asiri da ƙoƙarin ganin laifinsu. Wanda zai fito ya faɗa gaya ma gaskiya shine maƙiyinka. Addinin Musulunci baya tsayuwa da fasadi sai da salahi. Yana da kyau musulmai mu tsaya mu farga. Wannan addinin ba mala'iku za su sako daga sama sama na addinin nan ba. Mu ne za mu tsaya ƙarfi da yaji mu gamanci yadda addinin gaba. Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi waje tabaku wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraji millata abikum Ibrahim. Haka magabata suka yi. Idan da haka magabata suka yi, da yanzu mu ƙarti-ƙartin maguzawa ne. Ku kuma masu kuɗi, idan malami ya taimaka da sauran masu da'awa wajen ciyar da addinin gaba, ku ku taimaka da dukiya domin ganin an ciyar da addinin gaba. A Najeriya mafi yawancin waɗanda suke da arziki musulmai ne, waɗanda suke faɗa aji musulmai ne. Amma yau ina ƙarfin faɗa aji ɗin? Babu. Ba ma kishin kanmu, ba ma kishin 'yan uwanmu, ba ma kishin addininmu. A yayin da su duk kuɗin da suke nema suna amfani da shi don su ciyar da addinin su gaba. Da haka zai wuya ka samu addinin su a lalace, a hargitse. Mu ne Allah ya tsara mana addinin gaskiya, amma mu ne kuma muka watsar da addinin, muke masa riƙon sakainan kashi. Habaya yan uwa, ya za a yi nasara? Fa in awaynahu nansuru qawluhu nafuzna amahu wa kullum falihu, nafuz wa nahuzna amahu wa kullum falihu, wa in adanahu afada bi ghairina masalihul qaumi inda alqaum masa'ibul qaumi inda alqaum masalihu. Wallahi in mun tozarta addinin, wallahi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina aizatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah. Yan uwa, mu farga a cikin halin da muka tsinci kanmu, mu dawo hankalin mai dawo jikinmu. In ba haka ba, kana gaba da wancan, kana faɗa da wancan, kana cin mutuncin wancan, kana kaza, kana kaza, a yayin da kun riga kun raja a wajen yaƙi da junanku, lokacin su kuma arna su muku kwaf ɗaya, shikenan sun gama da ku, babu sauran labarin ku. Da yawa akwai ƙasashen musulman da daular su ta rubuce saboda irin wannan halin. Idan ba ya hankali ba, za ta faru a Najeriya. Allah ta'ala ka shirye da mu, Allah ka farkar da mu, Allah ka sa jama'a su gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.